Zauna kawai suka kirkiro. Anya kuwa wannan da ya kawo ta a raƙumin nan, anya ba a yi wani abu ba. Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin sharri ne, alheri ne, Allah ya kawo shi ne don ya buɗe wani abu. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ya ku yan uwa gurguje, mu sani cewa Allah ya gaya mana idan wani ya zo da labari ku yi bincike, ku yi bibiya, kowane irin labari ne. In ba haka ba abin da za a yi na gaba babu ko shakka nadama ne, nadama ce. To kaji, wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya aike shi karɓo zakka. Bayan Annabi ya aike shi karɓo zakka, ana kiran shi Haris ɗan Dirar al-Khuzai. Annabi ya ce je ya karɓo zakka. Eh, aiken na manzan Allah ne. Yana zuwa, to tsakaninsu da mutanen garin an taɓa yin gaba kafin musulunci. Da ya ga sun taru suna jira su tare shi, sai ya tsorata, sai ya koma. Maimakon ya ce ya Rasulallah na tsorata ne na dawo, da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, wanda ka aike ni karɓo zakka a wurin shi ya hana ni zakkan nan, ya tara mutane ma an biyo ni za a kashe da ƙyar na sha. Annabi ya ce ɗan aike na eh. Sai Annabi ya ce a haɗa rundunar yaƙi. Aka haɗa rundunar yaƙi, ana shirin fita, shi kuma wancan ya ga ba a zo ba an daɗe, sai ya ce to tun da ba a zo ba ku tashi mu kai zakkan nan da kanmu. Sai ga mutanen nan sun ɗebo zakka sun kawo wajen manzon Allah. Annabi ya ce wane ya zo wajen ka, kaji kaji yadda aka yi. Sai ce ya Rasulullah, wallahi ban gan shi ba kuma bai zo wajena ba, ban gan shi ba kuma bai. Yanzu da an yi yaƙin nan mutum nawa zai mutu? Saboda mutum ɗaya mutum nawa zai rasa ransa inda an yi yaƙin? Shine Allah ya saukar da wannan aya cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatasabbatu, ku yi bincike saboda kar ku faɗa wa mutane ainihin akan jahilci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu. Waɗannan ayoyi guda biyu ina son mu sa su a zuciyarmu. Na ɗaya, Allah ya ce ma yalfizu min qawli, mutum ba zai furta wata magana ba ya faɗe ta illa ladaihi raqibun atid, face akwai raqib da atid. Ba wai mala'iku ne guda biyu ba, a'a, mala'ika ne guda ɗaya. Duk abin da kake yi yana rubutawa. Duk abin da mutum yake yi, ko ina za ka shiga yana tare da kai, ko mi za ka yi, kana yin tari zai zo rubuta tarin nan. Kai da ake rubuta maganganunka bai kamata ka yi taka tsantsan ba, bai kamata ka kiyaye ba saboda lahirarka. Ina ruwanka da wani mutum, me zai maka? Ka daina jin tsoron wani malami, ka daina jin tsoron wani mutum, ba abin da zai maka. Ka ji tsoron Allah, domin Allah shi ne Allah, shi kaɗai yake da wuta, shi kaɗai yake da me aljanna. Ka rabu da kowa ka kama Allah. Idan ka sa Allah a zuciyarka kana tsoron Allah, ka huta. To amma ina aya ta biyu, Allah ya ce am yahsabuna, mutane suna zaton anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Mutane suna zaton sirrin su ba mu sani ba, gulmar da suke da tattaunawa ba mu sani ba. Allah ya ce bala, muna sane, wa rusulana ladaihim, akwai manzannin mu a wurin yaktubun, suna rubutawa. Idan Allah ya baka dama ka je ka bibiyi yadda mutuwa take zuwa wa ɗan adam, yadda mutuwa take zuwa wa ɗan adam, ko da musulmi ko wanda ba musulmi ba, kai ko da musulmin, kafin mutum ya koma ga Allah yaya al'amura suke zuwa. Tun wani lokaci gab da mutuwa zai fara ganin mala'iku, ya koma hulɗa da su, ya daina hulɗa da mutane. Tun a lokacin yana ganin su ga sunan da fararen kaya. Mala'ika ya zo ya ce mishi ni ne wanda nake tsaye kan al'amarin abincinka, kuma na duba duniya gaba ɗaya abincinka komi ya ƙare, baka da sauran abin da zaka ci, na haka ina ma sallama da fatan alkhairi, sai mun haɗu a can. Sai ya tafi, duk abin da za ku ɗura mai sai ya dawo. Mai aikin ya tafi, hakanan mai wannan ɓangaren ji, hakanan mai ɓangare kaza, har a wayi gari a kai lokacin da baya iya komi, a ce ko magana baya yi, wallahi bai isa ya magana ba sai Allah ya bashi damar magana, bai isa ba. Da haka ƴan uwa, mu riƙa yi muna tuna lahiranmu, mu yi wa kanmu abin da za a ce madalla da mu, mu yi abin da idan alƙiyama ta tsaya ba za mu ji kunya ba. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gari da muke ciki, Allah ka zaunar da garin nan lafiya, Allah ka zaunar da garin nan lafiya. Duk abin da zai zama tashin hankali da damuwa da rashin tsaro a wannan gari, Allah ya tsare mu.
Abuja da kewaye, muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce ƙasarmu. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Halin da ake ciki na matsin rayuwa, Allah ka mana mafita. Shugabanninmu a Najeriya, muna musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya gyara zuciyarsu. Yanayi da suke mana wanda ba mu jin daɗi, Allah ka ba su iko su gyara. Abin da suke yi na kyautawa, daidai kyautawan, Allah ka sa su ci gaba. Wanda suke na rashin kyautawa, Allah ka ba su iko su gyara. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye mu, ya gyara zuciyarmu. Allah ya shiryi zuri'anmu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukumur Rahman.